بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. ‘Yan uwa masoya Allah, masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mutanen wannan gari na Kudan wacce take cikin jihar Kaduna ta arewacin Najeriya, wannan babban gida mai alhairi mai albarka, gidan malamai, gidan limamai, kuma gidan karatu, da kuma duk waɗanda suka samu halatta wannan guri, ga babban limamin wannan gari na Juma'a, a Sheikh Muallim mai sunan Baba, da kuma wanda suka yi sila ta zuwanmu wannan gari wanda ba shi ne zuwa na farko ba. Wannan gari ya koma gari na, ya koma garinmu ƙwarai da gaske. Shine wanda ya asasa wannan majalisi a zo a tattauna a kan lamarin maza Allah, Sheikh Muallim Zuladaini, da kuma abokinsa Malam Yunusa. Kamar yadda liman ya yi addu'a, muna fatan waɗanda ba su da lafiya a wannan gida da wannan unguwa, Allah ya ba su lafiya, alfarmar manzo Allah. Waɗanda kuma muka rasa su, muna tawassuli da wannan zama, Allah ya daɗa jaddada musu rahama. Makasudin wannan zama aure ne aka yi, sunna ta manzan Allah. To muna roƙon Allah albarka wannan zama, Allah ya sa alhairi, Allah ya sa albarka a cikin wannan aure, Allah ya ba da zuriya ɗaya ba, zuriyoyin da za a samu Allah ya bar su a cikin musulunci da imani da ihsani. Sannan iyayenmu da suke raye na wannan gida da wannan unguwa, muna roƙon Allah ya ƙara musu rayuwa mai albarka. Ƙungiya ta ta'awanu, ciyaman ɗinta Sheikh Sani da kuma na'ibi Sheikh Malam Aliyu da dukkanin waɗanda suke ba da gudunmawa cikin harakatu, Allah ya saka wa kowa da alheri. To alhamdulillah, ba tare da na ja lokaci ba saboda lokaci ya ja, a shi Malam Zulajeni ya nemi a karanta littattafan da ake karantawa a maulidi, maulidin na manzan Allah. Gashi ko yanzu tsakaninmu da watan maulidi na manzan Allah yau wata 4 kenan da rabonmu da watan Rabiul Awwal. Muna watan Rajab kuma yau muna 24, wasu ma a gurinsu yau 25 ga watan Rajab. Hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443 bayan hijiran manzo Allah, wacce ta daidai da 26 ittifaƙan ga watan biyu, watan Fabrair ko Fabrairu, watan biyu kenan na miladiya 2022, wanda wannan wata na Fabrairu shine a cikin watan miladiya wanda yake samun kwana 28 a dukkanin bayan shekara 4. To bana Ɗan kwana 28 ne shi wannan watan, wanda ba zai sake samun kwana 28 ba sai bayan shekara 4 kuma. Saboda haka mulahaza da wannan wata kuma na hijiriya, watan Rajab, kafin mu shiga cikin littafin da zai karantar da mu ƙissar haihuwar manzan Allah. Dan wannan ƙissa mai gayya mai aiki ya nemi a yi. To amma duba da wannan wata, watan Allah, kamar yadda muke faɗa a kullum, shi wannan wata watan Allah ne. Malam Bahaushe ma da shi watan azumin tsofaffi, ko da dai akwai waɗanda suke ganin su a iya tunaninsu azumin muka da ake na nafila a cikin wannan wata kamar suna ta kusa da himman mutane. Wannan wata tun azal Allah ya girmama shi, shi wannan wata tun azal daban yake da sauran watanni. Watannin Allah watanni ne guda huɗu, su ne al'ashhurul hurum, watanni masu alfarma. Allah yana asharul haram, asharul haramu bisharul harami. To wannan wata yana daga cikin watanni masu alfarma a gurin Allah. Shi wannan wata na daban ne. Akwai ‘yan uwansa watanni guda uku a jere, su ne Zulƙa'ada da Zulhijja da Almuharram. Waɗannan a jere suke guda uku. Sai kuma wannan wata wanda Allah ya fanɗarar da shi, ma'ana ya fanɗare a can nesa tsakanin Jumadal Akhir da Sha'aban. Allah ya ajiye wannan wata a lissafe, wata na bakwai kuma wata na Rajab, wanda asararai da ake samu da albarkatu da ake samu a cikin wannan wata sai wanda Allah ya haskawa ne yake samun alkhairin wannan wata na Rajab. Shi yasa da yawa masu ido da kwalli masu ilimi, idan watannin aure ya zo sai ga galibi suna yin aure ne a cikin irin wannan wata na Rajab, saboda asararai da albarkatu da yawa da Allah ya ajiye wannan wata. Ko da baka san kowace albarka ba, bari mu lissafo wasu kaɗan daga cikin baye-baye da Allah ya wannan watan, saboda mu tara, mu nemi alhairi, mu nemi albarka a cikin wannan wata. Za mu samu nan gaba kaɗan a cikin littafin da za mu duba na Alfaidul Ahmadi fil Maulidil Muhammadi, za mu samu a cikin watan Rajab aka ɗau cikin manzan Allah. Ko ba komai iya nan ya ishe ka, a cikin watan Rajab aka ɗau cikin manzan Allah. Bari mu ƙara mai kallon mu da mai sauraron mu wani abun bayan nan. A cikin wannan watan manzan Allah ya hau buraka, magana Isra'i kenan. Sura ce guda a cikin Alƙur'ani, ana kiranta Suratu Bani Isra'ila, ko ka kirawo ta Suratul Isra'i. Allah ya ce, Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. To a wannan watan Allah ya Isra'i da manzon Allah. Annabi ya hau baraka a cikin wannan wata, ya yi tafiyar dare daga masallacin harami Zuwa masallacin Baitul Maqdis tafiyar dare lailan, wani ɗan yanki ne, wato a dare ɗin a taƙai Allah tsayar da duniya yi. A wannan watan Allah ya tsayar da falakin duniya, duniyar ta tsaya tak, kamar dai yadda ake duba agogo mai lambobi, idan ka saita shi sai ka iya tsayar da shi, sai lokacin yayi sai ka sake shi. To sai Allah ya tsayar da duniya tak, sai da ya gama abin da zai yi da manzan Allah, sai ya saki duniya ɗin. Allah ya saka shi ma Tijani ɗan Usman ya ce tun daga lokacin nan falaki bai sake komawa yadda yake asalin da aka tsara shi a duniya ba. To a wannan wata ne Allah ya yi Isra'i da manzan Allah. A wannan wata ne Allah ya tattaro wa manzan Allah annabawa, manzanni a Baitul Maqdis. Manzan Allah ya jagorance su sallah. A wannan wata ne Allah ya nuna wa manzan Allah addinin Yahudawa. Addinin Yahudawa ya kira manzan Allah, Jibrilu ya ce kakka amsa masa. A wannan wata ne Allah ya nuna manzan Allah siffa ta addinin Nasara. Addinin Nasara ya kirawo manzan Allah, manzan Allah bai amsa masa ba. A wannan wata ne Allah ya nuna manzan Allah duniya gaba ɗayanta da sigar wata tsohuwa, ta ce tana so ta tattauna da manzan Allah. Jibrilu ya ce share mata, kaka kula ta, duniya ce. A wannan wata ne manzan Allah ya hau sama ta ɗaya ya gamu da annabi Adamu. A wannan wata ne manzan Allah ya je sama ta biyu ya gamu da annabi Isa da annabi Yahaya. A wannan wata ne manzo Allah ya je sama ta uku ya gamu da annabi Harun. A wannan wata ne manzo Allah ya je sama ta huɗu ya gamu da annabi Idris. A wannan wata ne manzo Allah ya je sama ta biyar ya gamu da annabi Yusuf alayhi salam. A wannan wata ne manzo Allah ya je sama ta shida ya gamu da annabi Musa. A wannan wata ne manzo Allah ya je sama ta bakwai ya gamu da annabi Ibrahim. A wannan wata ne aka nuna manzan Allah Albaitul Ma'mur. A wannan wata ne manzan Allah ya je Sidratul Muntaha, inda zai yi gaba da shi da Jibril. Jibril ya tsaya cak, ya ce matso. Jibril ya ce iyakanmu nan, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. A wannan wata ne gaba ɗaya dai yan uwa manzan Allah ya ga Allah. Yauwa yara gargare ta. A wannan wata manzo Allah ya ga Allah. A hadisin da Abdullahi dan Abbas ya tabbatar cewa manzon Allah ya ga Allah, shine inda Maulana Mashhur Islam yake tubasi da wannan hadisi, yana ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullun siwa hada wara wara'i. Shi manzon Allah ya ga Allah, kuma shi manzon Allah da idanuwansa na Annabi Muhammadu. Wa aidan tara ainihi tashbihu ainihu jamalan. Shi yana cewa idan manzon Allah yayi kama da idan manzon Allah, dan ba wani wanda zaka ji irin annabi ne. Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahi wa Muhammadu Abdullahi ghayru mushabbahin bihi basharun marama zalika sabbihi fa huwa sifatun shabbahatuha bismi fa'ilin fa huwa al-alamu al-ma'ruf ayna tanazzihi jamadatu hadha al-kauni tajri Muhammadan kazal ujmu wal ajamu min ba'd urbi tanakkara ma'rufa lada kulli aqlin wa ma urifa al-muqtaru illa bi nafsi. A wannan wata manzon Allah ya ga Allah. A wannan wata ne manzon Allah ya zo mana da salloli guda 50 tsakanin dare da rana a cikin 24 hours, sallah 50 ce. Amma annabi Musa ya ce a ɗan rage, shi yana so ya ta ganin annabi saboda annabi ya ga Allah. Saboda shi annabi Musa ya ce rabbi arini anzur ilayka qala lan tarani walakin anzur ila al-jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sayqa. To shi maza Allah Ganin Allah da yi a nan Musa yana ganin diririn ganin Allah nan, ya dinga cewa a koma a je a rage sallolin nan. Aka dinga rage sallah biyar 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 har sau tara ta da biyar, a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Da yanzu 50 ne. A biyar ɗin ma kullum muna cewa ya aka ƙare da wasu sai zan haɗa azahar da la'asar, wani ma ba zai asuba ba sai rana ta yi da sauransu. Amma dai haka Allah ya tsara. To duk a wannan wata ne wanda sallan nan bayan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sai sallah. Ita sallah matsayinta a cikin addini kamar matsayin kai ne a cikin jiki. Idan mutum baya sallah to ba musulunci yake ba. Tsakanin musulmi da kafiri aikin sallah ne. Idan mutum ya daina sallah to shikenan ya bar musulunci. To a wannan watan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karbo mana sallah, ita ce aikin da za a fara hisabi ga bawa daga cikin ayyukan bawa. Sallah za a fara dubawa, idan ta cika shikenan sai a karɓe ta da sauran ayyuka. Idan ta lalace to shikenan ayyuka duka sun lalace. To sallah kenan a wannan wata aka karɓi sallah. Wato wannan wata na Rajab daren 27 manzan Allah ya Isra'i da Miraji da shi, kuma ya je ya dawo daidai da kyauta da bismillah har an gama abin da za a yi. Duk tsawon zuwa sama ta ɗaya ɗana shekara 500, kauri shekara 500, haka tsakanin sama ta ɗaya zuwa ta biyu faɗin ta tsawon shekara 500, kaurin tsawon shekara 500, haka aka bige wannan tafiyar lokaci kaɗan, kamar mutum ya miƙe ne a tsaye kafin ya zauna, annabi har ya je ya dawo. Shi za washe gari ma, musamman Abu Jahal yana tambayar maza Allah galiba, shi ba Abu Jahal ba yadda zai ba, amma kowace safiya sai ya tambayi manzon Allah cewa yau kuma me aka yi? To daren da aka yi gaba ɗaya kuma, domin shi a Isra'il nan wasu sai da suka yi rawa, wasu musulman ma sai da zuciyarsu ta ɗanyi rawa, saboda abin ya wuce hankalin mai tunani. Amma ga kafiri yana tambayar manzala, wai ya aka ne Muhammadu? Ya ce a jiya ai jiya Baitul Maqdis ma muka je da dare. Ce Baitul Maqdis kuma? Ce Baitul Maqdis tafiya kwana 60 jewa, tafiya kwana 60 jiya da dare haka je kana ce ƙwarai da gaske. Sai ce yanzu za ka iya faɗar wannan abin a gaban mutane? Wace farko ba Abuja ta yi. To abin da nake gaya ma Muhammadu, labarin nan ka bashi iyakai ya kai. Wannan fa wai luguguita yake saboda yana zuga annabi din ya faɗa saboda a dare wa manzo Allah. Ya ce abin da nake gaya ma Muhammadu, wannan magana cewa ka je Baitul Maqdis, mun san Baitul Maqdis na tafiyar kwana 30, dawowa kwana 30, kwana 60. Jiya bayan isha haka je ka dawo, ƙwarai da gaske. Sai kanka faɗa ce to me zai hana faɗa kuwa bayan Allah ya gaya mu amma bai nemi rabbika fatis. Saboda haka ya ce to bari ka je bayan maganan ma wai Baitul Maqdis har sama ta bakwai na je. Ki sama ita sama kuma kaga ta yi wa yaro nisa. Sai ce to mu dai sama dai kan mu santa ba. Amma maganar Baitul Maqdis, maganar ka je ta za ka iya faɗa an tara mutane ci ƙwarai da gaske. Aka yi sauri ya ga sayyidina Abubakar, ka ji abokinka ya ce wai ya je Baitul Maqdis, ya ce in ya faɗi gaba da nan na yadda.
Gaske.
In ya faɗi gaba da nan na yadda. Saboda haka aka tara wa Allah Larabawa mushrikai, ya gaya musu wai yaya Baitul Maqdis, ai su sun taba zuwa tunda su ma abota fatauci ne. Li ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was-sayf. Wato aka a cike tambayar manzo Allah wai yaya siffar ɗakin take. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa musu ɗakin Allah na Baitul Maqdis, ɓangare kaza akwai ƙofa kaza, ɓangare kaza akwai ƙofa kaza, duk annabi ya gaya musu. Allah ya cicciko abun, yau ga abun sai talatin na mu'jizar manzo Allah ce. Har ma ya ba su labari, ai fataken kuma suna guri kaza, akwai raƙumin su ma da ya bata, kuma za su zo Makka ranar Laraba, rana tana bullowa za su bullo.
Suka je ranar Laraba da sassafe suna kallon alƙibla, suna jiran fatakensu na da raƙuma. A lokacin fataken sun yi nauyin zuwa, sun yi nauyi domin yadda annabi ya lissafa to sun yi jinkiri su fataken, kuma annabi ya ce rana tana bullowa za su bullo. Yau mala'iku zallahu nabiyya wallazina amanu ma hudun nan ba sai a filin kiyama ba, gaba ɗaya rayuwar annabi ce. Sai Allah ya dakatar da ranar. Shi annabi an dakatar masa da rana lokuta bayan lokuta. A dalilin Sayyidina Aliyu ma annabi ya ce rana ta dawo. Wurin dallahu shamsun bu'ai da gurubiha wa yanzu kazzabu qad anzala al-haqu muhkama. Rana ta faɗi, Sayyidina Ali bai lasar ba, annabi ya ce ke rana ki dawo saboda Aliyu, kuma ta dawo. To ita wata rana kuma ita ta ruwan fatake, ita ranar fitowa za ta gaggawa fitowa, ga fatake ba su zo ba. Annabi ya ce ki tsaya, kuma ta tsaya, saboda tasarifin Allah ya mika manzan Allah. Saboda haka ɗaya balarabe kafir yana cewa ka ce rana tana bullowa fatake za zo, to ga rana ta bullo ɗaya kuma to ai ga raƙuman can sun bullo kuma. To a wannan watan aka yi haka, watan Rajab, ko ba komai dai yanzu mun ji darajar watan Rajab. Da Allah ya tashi mana kyauta da waliyi na ƙarshen zamani, gausa zamani, Shehu Ibrahim kenan, sai Allah ya ba mu shi a cikin watan Rajab. A watan Rajab aka haifi Shehu Ibrahim, ranar 15 ga watan Rajab. Waliyin da ya zo ya motsa duniya a cikin ƙaunar manzon Allah, waliyin da ya zo ya motsa duniya a cikin aikata sunnar manzon Allah, waliyin da ya samu mabiya a duniya da babu wani wali da ya samu mabiya irin wannan, amma a matsayinsa ya ce ni Khalifa Shehu Tijjani ne, da tawa jama'ar da mata kowa ta Shehu Tijjani ce ta manzon Allah ce. Kafin a haifi Shehu radiyallahu ta'ala anhu, duniya tana cikin kunci da wahala da takura, musamman mu a nan Afirka, Larabawan wato mulkin mallaka sun kacaccala mana Afirka gaba ɗaya, ba abin da ake sai zalunci. A dalilin zuwan Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ‘yanta mana Afirka ta koma hannun ‘yan Afirka, kamar yadda yi wani littafi wanda ake kiransa Al-Ifriqiyatu lil Ifriqi, wanda wannan littafi kamar da muke faɗa a kullum, Shehu radiyallahu ta'ala ya wallafa littafin nan a 1959. Shehu yi wannan littafin bayan 25 ga watan Disamba na 1959, wanda 25 Disamba 1959 akwai Kiristan da ya zo, aka zo bikin Kirsimeti, ya ci mutunci a lamarin addini. Shehu ransa ya ɓaci saboda shi ne za'imi Ifriqiya, yana gaya ma wa Ifriqiya la tartaji ghaira Ahmadin rasulan hadanna ilahu wal aqariba. Ifriqiya ba ta ƙaunar kowa sai Annabi Muhammadu, saboda a lokacin 'yan mishan sun cika da'awarsu ta bushara, suna ta kiristantar da mutane. Shehu ya zage dantse wajen da'awarsa, yana bayyana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To lokacin da ransa ya ɓaci sai ya ɗauki littafi, takarda, ya rubuta wannan littafi na Al-Ifriqiyatul Ifriqin daga 25 ga watan Disamba 1959. Aiko littafin satinsa guda, littafin satinsa guda aka shiga 1960. A 1960 sai da ƙasa 16 a Afirka ta sami 'yanci. Renon Faransa ƙasa 14 ta sami 'yanci. Renon Ingila ƙasa biyu ta sami 'yanci a cikin 1960. Najeriya tana ciki. Najeriya tana ciki. Wannan ɓangaren 'yanci kenan. Sai ɓangaren tashilin rizq, Tashilin rizki, wato sauwaƙewar arziki. Kafin zuwan Shehul Islami ana cikin matuƙar talauci. Allah ya azurta duniya ƙwarai da gaske, domin bayan bayyanarsa ne hatta Saudiya shi samu man fetur irin ƙasar nan ta Dubai. Shi a lokacin Faisal, sarkin Saudiya na wannan lokaci, da yake haɗawa malamai liyafa, Maulana Shehu Ibrahim ya ga cewa ba iya liyafa za a yi ba, yana da kyau a kafawa malaman duniya wata rabi'a, wata mahaɗa ta malamai wadda za su dinga tattaunawa a kan lamarin musulunci. Haka aka kafa wannan Rabi'atu Alamul Islami, wanda ko yanzu kai sacen ɗinta za a ganta, wato wata mahaɗa ce ta malaman duniya. A Saudiya aka kafa ta da shawarar Shehu Ibrahim, ake tattaunawa a kan lamarin addini. Akwai abubuwa da yawa da sun afku a cikin wannan Rabi'atu Alamul Islami, wanda yanzu daman dai ɗarafi za mu kawo, amma abin da nake son kawo, takurar duniya muke bayyanawa. To shi kansa sarkin Dubai a Makka suka ci karo da Shehu, ya nemi Shehu ya je ƙasarsa. A lokacin masana tarihi sun ce a Dubai a wannan lokaci, saboda ƙarfin talauci, magidanci kofin ruwa yake mu'amala da shi daga sha iyalansa wajen sha, ba arziki. Shehu ya je ya musu addu'a. Haka lokacin da ake yaƙin Ojukwu, Shehu ya mana addu'a a nan Najeriya. Isa a wannan yaƙi, musamman irin su Yakubu Gowon da suka haɗu da Abdulmaliki Okene, mahaifin ainihin Saida Bilkis, shi ya musu istidlali da Shehu Ibrahim ta hanyar su Sani Awwalu. Abin yana da ɗan faɗi, ma'ana Rajab muke magana, irin alkhairan da aka samu a cikin watan Rajab. Saboda haka Shehu radiyallahu ta'ala anhu yi wa Najeriya addu'a. Na faɗi wata kissa shekaran jiya ne nake gani a Ɗaiba, cewa Yakubu Gowon a lokacin da yana kan mulki ya nemi Shehu ya yi masa addu'a ya tabbata akan mulki. Shehu ya ce, to abin da za a yi, zan maka addu'ar tabbata akan mulki iya rayuwarka, amma sharaɗi ka musulunta. Yakubu Gowon kenan, yana nan a yanzu, inda ba zai rasu ba. Kirista ne, Allah ya ba shi musulunci, amma ya san kima ta Shehu. Shi sa shi Yakubu Gowon ko yanzu aka ce kai masoyin Shehu Ibrahim ne, yana kaddara ka, saboda ya san gudunmawar da Shehu Ibrahim ya yi. Saboda haka a taƙaice dai Yakubu Gowon bai musulunta ba, sai Shehu ya ce, to ni na roƙa ma Allah mulki ya ta rayuwar, dan shine gwari-gwarin yadda za a gane. Na roƙa ma Allah iya tawa rayuwar ni. Hakan ko aka yi. A nan da Shehu radiyallahu ta'ala anhu yau fati, a nan aka yi wa Yakubu Gowon juyin mulki. To irin waɗannan suna da yawa, ba za su lissafu ba. Idan ka koma maganar Alƙur'ani, Shehu ya haddace Alƙur'ani yana shekara 7 zuwa shekara 9. Shehu kuma ya ba da gudunmawa a halaccin karatun Alƙur'ani farko a faifan garmaho. Shehu ne ya ba da dama, ma'ana ya ba da fatawa a Misira, ya jagoranci umartar Jamal Abdel Nasir. Masu hotuna za su dinga ganin Shehu tsaye da wani balarabe haka. Galibi wannan balaraban Jamal Abdel Nasir ne. To Shehu ne ya umarce shi akan ai tasjilin Alƙur'ani a faifan garmaho. Aka samu wani ƙari'i wanda ake kiransa Khalilul Khusari, sunansa kenan Khalilul Khusari. Da umarnin Shehu, shawarar Shehu, aka yi tasjilin Alƙur'ani aka ɗauka a garmaho. Da yawa wanda muke raye a yanzu matasa ban san garmaho ba. Garmaho wani fefe ne haka da ake sawa a gidan rediyo, ya ɗan kai kamar girman ɗan ƙaramin faranti haka, wanda juyawa yake yi. To sai da Khalil Khusri ya yi tilawa Ƙur'ani izifi 60, kowane garmaho da izifi ɗaya, amma da ruwaya ta Hafs ya yi karatun.
Da aka yi kofin su da aka kawo Shehu nasa, ya nemi rediyon ƙasar Senegal a lokacin shugaban ƙasar Senghor ya ce su dinga buɗewa karatu da su dinga buɗe gidan rediyon da wannan karatu. Amma Shehu daga baya ya nemi a sake yin wani faifan garmahon, amma da ruwaya ta Warshu, saboda Shehu ya haddace Alƙur'ani da Warshu. Saboda haka Halilu Kusari ya koma ya sake rero tilawa har sai da aka samu fayafayen garmaho guda 66, saboda maddoji da suke a ruwaya ta Warshi sun fi tsawo fiye da Hafsu. Sai da aka samu fayafayen garmaho guda 66. Shehu ya godiya ya ce ruwaya ruwaya ce, kira kira ce, ga shi Warshi ya fi Hafsu yawan waɗannan fayafaye domin sun kawo adadin sunan Allah. To gudunmawar Ƙur'ani da kuma halaccin karanta Ƙur'ani a rediyo. Haka ba za ka manta da gudunmawar wannan bajimin waliyi ba, maganar wajen muƙamin Ibrahim na Saudiya ɗin nan, inda Allah ke cewa wata khizu min maqami Ibrahima musalla, ko wata khazu. An karanta wata khizu da fi'ili amri, an karanta wata khazu da fi'ili madi. To wannan muƙamin Ibrahim ɗin a lokacin Faisal, Larabawa sun ba da fatawar a cire shi saboda matsatsi ya yawa tsakaninsa da Ka'aba, ana cin karo da shi. Sun ba da fatawa, Shehu ya ce a'a, dole fa a bar shi a yadda yake. Suka ja ya ja, suka ja ya ja, har sai da ya musu littafi Sabilus Salami fi Baqa'il Maqami. In ana neman zaman lafiya, Maqami Ibrahim a bar shi a yadda yake. Sun duba littafin, amma da yake sun ɗan yi kunnen ƙashi kamar sun gan shi baƙar fata ne Shehu, sai da suka je suka ɗebo injiniyoyi za zo su cire Muƙamin Ibrahim. Injiniyoyin suna aunawa suka ce idan ana so a cire Muƙamin Ibrahim sai dai a sa nakiya ta dagargaza wannan Muƙamin Ibrahim ɗin. Idan ku ta dagargaza shi, to har ɗakin Allah zai dagargaje, zai yi bindiga, Ka'aban ma za ta shi daga aiki. Dole suka hakura. Yanzu duk wanda ya je Saudiya ya yi ɗawafi, ya yi sallah a bayan Muƙamin Ibrahim, akwai gudun Moshe Ibrahim a ciki, ko da mutane suna so ko da ba sa so. Wannan karatu muke gaya ma, ba wai da ka kawai muke gaya ma ba. Duk abin da kai musu, in kai bincike ba a ƙarya kusa da gida. Yanzu duk duniya ce, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, an daina karatun shaci faɗi yanzu. Yau an baka da tabbas ba za ka faɗi komai ba. To Shehul Islam ya ba da wannan gudunmawa. Shehu Ibrahim ne a rayuwarsa a wani gari da ake kira Tamale a Ghana ya musuluntar da mutane 4,000 a rana ɗaya. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama abin da ya gaya Sayyidina Aliyu ya ce la'an ya hadi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin ni'am. Mutum ɗaya ya musulunta ya karɓi la ilaha illallah a dalilin ka Sayyidina Ali da kuma kai, domin al'ibratu bi ummin lafazi la bi khususis sababi. Mutum ɗaya musulunta a dalilin ka, manzo Allah ya Sayyidina Ali ya gaya wa duk wanda kuma yake kiran mutane zuwa ga Allah, wanda din shirya a dalilin ka to ya fi maka duniya da duk dukiyar duniya. Domin su Laraba an ce umurin ne amma lokacin jajayen raƙuma ne dukiyarsu, ko kuma yan yau kama a ce jiba-jibai na motoci ko makamantan haka. To Shehu Ibrahim rana ɗaya musulantar da mutane 4,000, kuma wannan 4,000 ɗin takaitawa aka yi, domin akwai lissafin da yake kaiwa sun kai mutum 12,000, amma saboda a Ghana ne, shi kuma Shehu Islam ɗan Faransa ne, ma'ana a ƙarƙashin ƙasarsa tana ƙarƙashin France, ita Senegal. Saboda haka jarida ce ta Ingila ta buga cewa ga wani za'imi Ifriqiya ya musulantar da mutane 4,000, rage population ɗin su kai. Sannan yana daga cikin gudunmawarsa sanya wa 'ya'yansa Muhammadawa, duk 'ya'yansa Muhammadawa ne. Yana da 'ya'ya 75, amma duk mazan sunansu Muhammad, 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 Muhammad. To wannan kenan. Sannan nuna mutane yawan zikiri da yawan salatin annabi da yawan la ilaha illallah.
Da shagaltuwa da Alƙur'ani, da fassara Alƙur'ani, da abubuwa da yawa wanda la tu'addu wa la tuhsa. Abin da yasa na kawo wannan, saboda a watan Rajab muke, akwai baya-baya da yawa da Allah ya yi mana. Zuwansa aikin haji a shekara ta 1931, wasu malamai sun ce a 1936 ne, amma a 1931 wasu ce a sannan ya aikin hajjin farko, yana ɗan shekara 33 haka. A sannan ya aikin hajjin farko, suka gamu da mahaifin Khalifa Sanusi na farko, mahaifin Ado Bayero, Sarki Alhaji. A nan suka haɗu da Shehu, ya zama hadimansa a lokacin. Shi Sarki Alhaji ya ji wannan aikin haji tare da su Wali Suleiman. Kuma daman shi yana ta addu'a ne Allah ya bashi sarautar Kano, Allah ya sa shi zai fara zuwa aikin haji a cikin sarakunan Fulani, kuma Allah ya haɗa shi daga wasu zamaninsa. Kuma duk Allah ya amsa masa addu'arsa. To dalilin zuwan Shehu Najeriya kenan. Abubuwan suna da faɗi da yawa, 'yan uwa. Allah ya ba mu albarkacinsu, saboda shi hadimin manzon Allah ne. To kuma yanzu mun je magana Isra'i a taƙaice da Mi'raji a taƙaice, da kuma maganar baiwar da Allah ya yi mana, baiwar da Allah ya yi mana da Shehul Islami, wanda albarkar da ta bayyana a hannunsa yau dai ko baka san kowa baka kalli almajiransa iya na Najeriya sun ishe ka a wato abin kafa hujja. Yanzu mu ci gaba da karanta littafin kisa rayuwar manzo Allah saboda yanayi na dare, saboda na ga kamar daren ya ɗan yi haka, za mu karanta littafin Faidar Ahmadi insha Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم.
وعلى آله
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. An Shehul Islam ya yi bismillah, ya faɗi cewa shi sunansa Ibrahim ɗan Alhaji Abdullahi, amma dai kullum shi daman baya rubuta, ba za ka taɓa ganin Shehu ya rubuta wasiƙa ba ya sa Muallim Ibrahim ba ko Ustaz Ibrahim ko Sheikh, a'a, kullum sunansa na zalla yake faɗa, saboda babi ne na tawalu. Sai dai kai ɗin ai bata kamata ka faɗi sunan kuma haka ba, saboda dan bawa ya yi tawazu, kar ka zama irin mutanen nan da idan an ce da manzon Allah yaya salatin ka yake ce, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Lalle haka yake salatin, haka annabi ya faɗa, amma babi ne wannan na tawazu. Shi manzo Allah dinga sirka masa da sayyidina, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. In ka ce Allahumma salli ala Muhammadin yayi ƙwarai da gaske, amma wala Allah ko sunan babana Awwalu, ko sunan babana Sani, ko sunan babana Salisu, ko sunan babana Rabiu, amma sai ga man sirka ai mai gidan ne, ko ba haka ba, ai mai gidan ne, kaci sunan ma an ɓuya. Kai wani ba ma mahaifin nasa ba, mai sunan mahaifinsa ma ba iya faɗa sunansa. Haka idan ma ba nan ba, ga makamai nan da yawa na duniya. A haifi mutum an san sunansa, ƙaddara sunansa Awwalu, da zarar ya zama kansila sai a kira shi honorable. In ciyaman ne, hakan gwamna ne, ya excellency, in wani sanata ne, distinguished, da dai sauransu, duk ga su nan. To wallantana halara ta janibin sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. To nan yana cewa shi sunansa Ibrahim, haka yake, amma mu sai mu ce Ashak Ibrahim, wanda baya gushewa yana imotuwa cikin jamala ta Ubangiji, cikin ganin falalar Allah. Yana cewa godiya ta tabbata ga Allah da harshe na martaba wanda yake tattaro sunaye da siffofi da dukkanin makamai da halaye da dukkanin tajalli da dukkanin kamala, Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah ya samar da shi daga ɗan falala, daga ainihi na mutalaki. Wato an ce ainihin mutalak, Allahumma salli wa sallim ala ainin rahamati, huwa la ainu ainul ha'i wal ha'u ainuhu. Huwa al ainu ainul ha'i wal ha'u ainuhu. An ba gane ba sai Qur'ani ya gaya ma, innal ladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah. Sai a ce ma yadullahi. Kai ka taɓa ganin hannun Allah? Sahabbai da wasu kai hannu ne? Da manzo Allah. Eh, wan baya al-mukutara baya a rabbana, wan baya al-mukutara baya a rabbana. Haka za ka ji. Ko wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Irin su wallahu wa rasuluhu a haƙƙu, ba zai ce a haƙƙa ba, ba zai mata saniya ba. Wanda ya man yi rasula faqad hada Allah. To dai haka dai zaka dinga ji. To shine ainul mutlaq. Yana cewa takillu qilami inda wasfi ilahina fa fihi sawa'un muqsurun wa aqu ramzi kazalika awsaful amin la'annahu ka awsafihi min duni farqin wala maisi. La ilaha illallah. Ce bayan haka, yayin da Allah mamallaki na gaske so ya fitar da hasken shugaban samamu ya sanya shi halitta mai jiki da jini da tsoka, kuma ya samar da halitta ta cikin haka daga tsantsar falalarsa da karamcinsa, ya halicci hasken manzan Allah. Shi manzan Allah haske ne. Qad ja'akum min Allahi nurun. Manzan Allah Muhammadu nur kenan. Huwa nurul akwan al mutakawwinati. Allah tabaraka wa ta'ala ya kagi wannan haske na manzan Allah kafin ya halicci hijabai da kursiyu da abin da ke gefe, ya sanya wannan haske zama ginshiki yana tasbihi ga Allah tun kafin lu'ulu anya, kafin al'arshi da kursi da shekara 200,000. Ga hadisi nan daga Sayyidina Aliyu, Allah ya girmama fuskar Sayyidina Aliyu. Shi Sayyidina Ali kullum karamallahu wajahu ake cewa, saboda raino ne na manzan Allah. Yace Allah ya halicci hasken manzan Allah kafin ya halicci sammai da kasai, kafin ya halicci al'arshi, kafin ya halicci kursiyu, kafin ya halicci hijabai, kafin ya halicci aljanna da wuta, kafin ya halicci duniya da lahira, kafin ya halicci annabi Adamu da annabi Shisu da annabi Nuhu da annabi Ibrahim da annabi Sulaimanu da annabi Musa, kafin ya halicci annabi Isa da shekara 624. Daga nan Allah ya halicci hijabai guda 12. Hijabin farko na kudura sunansa, na biyu hijabul azama, na uku hijabul minna, na huɗu hijabul rahama, na biyar hijabul sa'ada, na shida hijabul karama, na bakwai hijabul manzila, na takwas hijabul hidaya, na tara hijabul nubuwa, na 10 hijabul rufi'a, na 11 hijabul da'a, na 12 hijabul shafa'a. Allah ya tsayar da manzan Allah a cikin hijabul kudura shekara 12,000 hasken manzan Allah yi yana tasbihi subhana rabbil a'la. A cikin hijabul azama shekara 11,000 yana tasbihi yana subhana alimi sirri wa akafa. Cikin hijabul minna shekara 10,000 yana tasbihi yana cewa subhana rafi'il a'la. A cikin hijabul rahama shekara 9,000 yana tasbihi yana cewa subhanar ra'ufir rahim. A cikin hijabul sa'ada shekara 8,000 yana tasbihi yana cewa subhana man huwa da'im la yazul. A cikin hijabul karama shekara 7,000 tasbihi yake yana cewa subhanal alimul hakim. A cikin hijabul manzila shekara 6,000 yana tasbihi yana cewa subhana zil mulkil a'la. A cikin hijabul hidaya shekara 5,000 yana tasbihi yana cewa subhana rabbil arshil azim. A cikin hijabul nubuwa shekara 4,000 yana tasbihi yana cewa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim. A cikin hijabul rufi'a shekara 3,000 yana tasbihi yana cewa subhanal malikil quddusi. A cikin hijabul da'a shekara 2,000 yana tasbihi yana cewa subhanal qadimil azali. A cikin hijabul shafa'a shekara 1,000 yana tasbihi yana cewa Subhanal malikil ma'budi. Wato wannan tsayawa da hasken manzon Allah yayi, wato ana gaya ma taɗauri na manzon Allah ne, taɗawwara fil adwar fi kulli haikali. Saboda Allah shine azal, shine abad. Yanzu idan ana so a nuna ma girman wani mutum mai daraja a tarihinsa, sai a ce ya yi firamare guri kaza, ya yi sakandare a guri kaza, ya je higher institution a guri kaza, ya je jami'a ta gari kaza ko ta ƙasa kaza. Sai a dinga gaya ma ya fara aiki a ma'aikata kaza, sai ka ji darajar mutum wai tana ta ɗagawa in ana faɗar wannan taɗawuri nasa. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne mai taɗawuri daga lokaci kaza ya dawo kaza, daga lokaci kaza, kuma kullum manzon Allah gaba yake. Saboda Allah ya ce wal akhiratu khairul laka min al ula. Wannan iyana, wannan aya ta ishe mai maulidi wallahi. Wannan ayar da na jawo a yanzu ta ishe mu mai maulidi, wal akhiratu khairul laka min al ula. Amma ba zan fara da yawa ba. Misali, wannan ayar ta ce da manzon Allah, lahirarka ta fi duniyarka. Ba fa lahira an mutu ba. Abin da wannan ayar take nufi, abin da take nufi, yanzu muna ƙarfe 11 saura 'yan mintoci, saura 'yan mintoci nawa ne malam? Karfe nawa yanzu? Ko ba 11 saura minti 7. To ɗazu 11 saura minti 8 ko? Amma yanzu 11 saura minti 7. To yanzu 11 saura minti 7 ɗin nan, idan mun je 11 saura minti 6, to wannan 11 saura minti 6 za mu shiga, abin da manzo Allah ya samu tun daga azal ɗinsa, to wannan minti ɗayan ya ninninninka abin da ya wuce wa manzon Allah. Shine wal akhiratu khairul laka min al ula. An gane ko? Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai samu gobe misali, ya ninninninka abin da ya samu a yau, saboda shiyarsa a cikin halitta, shiyar manzon Allah a cikin halitta. Saboda manzon Allah ya ce adallu ala khairi ka fa'ilihi. Kaga hadisi zai fasara ma alqur'ani. Sannan akwai hadisi da manzon Allah yake cewa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Duk wanda ya zo ya kafa wani aikin alhairi, to yana da ladan wannan aikin alhairin, kuma yana da adadin ladan waɗanda suke wannan aikin alhairin, kuma ba za a toye musu komai ba. To ribar manzan Allah a yanzu, duk wanda ya yi musulunci, wa ya kawo musulunci? Manzan Allah ne. To annabi kullum ribarsa ƙaruwa take yi, duk sakan ko abin da bai kai sakan ba, ribar manzan Allah ƙaruwa take yi. An gane karatun nan? A ce hannun jari ne, ka ba wannan jarin naira 10,000 ya je kasuwanci, wannan yana da 10,000, amma sai zama na kasuwar ta yi kyau, kowanne daga cikinsu zai je samu riba a kadar kamar ta 20,000. To in ya samo 20,000 ɗin nan, kana da 10,000, yana da 10,000, ga 10,000 can na uwar kuɗi a aje. To sai ka ba mutane 1,000 jarin naira 10,000 goma. Kaga kowannen su in ya samu riba 20,000 20 ala sabil misal, kowanne kana 10,000 a gurinsa, kai kuɗin ka nawa ne? In mutane 1,000 ka baiwa 10,000 goma, kowa 10,000 goma zai samu, kai fa 10,000 goma ne sau 1,000. To shine wal akhiratu khairul laka min al ula. An fahimta yi? In ba manzo Allah ba, yanzu idan mutum yana aikin gwamnati, in dai halar ɗansa zai ci, ran da ya je ya gama ritaya, to ɗan abin da za a bashi ba zai zama wal akhiratu khairul laka min al ula ba. Shi yanzu wal ula khairul laka min al akhirati za ta zama, domin da yawa a haka ne mana, haka yake a karan wallahu a cikin alwakar yawa. Ka gane kenan, da ƙarshe mutum ga 'ya'ya, ga iyalai, ga rashin lafiya, sai zama na ƙarshe shi baya zai dinga komawa.
Shi ba zai dinga komawa. Wala Allah yan boko ma'aikatan gwamnati sun gane me nake nufi. Yanzu ma ai wasu masu pension ba ma biyan su ake ba. Wasu sun yi ritaya har yanzu ba ba su pension su da gratuitin su ba. Kullum Allah Allah yi. Kaga wannan gwamnati ta wahalar da shi, ta wahalar da shi, ta cinye kuruciyarsa, ta yi goma. To sai za ga wani idan yana aikin ya samu wajen madafa tun kafin a kashe shi sai ya kasa. Ai a Najeriya muke aiko, saboda ya san ba zai samu wal akhiratu khairul lak min al-ula ɗin nan ba. To shi sai wujudi al'amarinsa kullum gaba yake. To shikenan dai za mu ci gaba yan uwa saboda yanayin lokaci. Akwai waƙoƙi na yaban annabi wanda suke tabbatattu wanda Abbas dan Abdul Muttalib ya yabi manzon Allah. Mun sha karanta su amma za mu tsallake saboda yanayin lokaci. Sannan akwai abayatai waɗanda Maulana Shehul Islami shi ma ya yabi annabi sallallahu alaihi wasallama, su ma za mu tsallake su a yi mana abubuwa saboda yanayin lokaci. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. An rawaita cewa annabi alaihi salatu wassalam ya ce farkon abin da Allah ya halitta haskensa, daga haskensa Allah ya halicci komai. An karɓa hadisi daga Sayyidina Umar dan Khattabi, Allah ya kare yadda gare shi. Yace wata rana ga ni ga manzon Allah, sai manzon Allah yake min magana, ya ce ya Umaru ka san ni kowaye? Haƙƙi dai Sayyidina Umar ya ce bai san manzon Allah ba, domin shi manzon Allah babu wanda ya san haƙiƙaninsa sai Allah. To shine manzon Allah ya ce ni ne wanda Allah ya halicci haske na kafin komai, wannan haske ya sujjada ga Allah. Farkon abin da ya sujjada ga Allah haske na, shekara 700 hasken na ya sujjada ga Allah. Ya ce ba na faɗi wannan dan alfahari ba, domin shi manzon Allah babban alfaharinsa ka kira shi Muhammadu Abdullahi bin Abdullahi Abu Abdullah, manzon Allah kenan. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya halicci al'arshi daga haske na, kursi daga haske na, lawal mahfuz daga haske na, alƙalami na kudura daga haske na, hasken magane daga haske na, hasken kan hankula da yake kawunan halitta daga haske na, hasken ma'arifa daga haske na, hasken zukatan mu'mini daga haske na, ba dan alfahari ba. Ya Umaru ka san ni ko waye ne wanda saboda dalili na Allah ya tattara annabawa da manzanni da al'ummatansu a alamin zarri, cewar su annabawan za su ba da labarin ina nan tafi ni annabinsu ne, su wato sharar fage suka zo. Allah ya faɗi wannan a cikin suratu Ali Imran aya ta 81 zuwa aya ta 82, cewa tuna lokacin da Allah ya riƙe alƙawarin annabawa cewa yayin da na ba ku littafi da hikima sai ga manzo ya zo yana mai gaskata abin da yake hannunku na daga alamominsa da siffa, za ku yi imani da shi, za ku taimake shi. Annabawa suka ce za su taimaki manzon Allah. Allah ya ce to ku shaida, ina daga cikin masu shaidawa duk wanda ya juya baya to ya saba wa Allah. Su ku annabawa ba za su saba wa Allah ba. Cewa zaɓaɓɓiyar halitta ta shine Ahmadu, wanda ya juya baya ya zama daga cikin kangararru. Wannan mu ake gaya wa shi manzo Allah, duk wanda ya zo a wannan zamani bai sallama manzon Allah ba to yayi asara. Shine bihi ya qatidul akwanu illa li amuha. Manzo Allah ya ce ba dan alfahari ba. Ga wani hadisi wanda Shehul Islam ya kawo cikin wannan littafi, hadisi ne na Jabiru dan Abdullahi, Allah ya kare yadda gare shi. Shi Jabiru dan Abdullahi mutumin Madina ne, yace wata rana gani ga annabi, sai na ga yana da kyau tambayi annabi. Na ce ya Rasulullah, ina so ka bani labarin farkon abin da Allah ya halitta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Jabiru, hakika Allah ya halicta hasken annabin ka ne annabi Muhammad kafin komai. Wannan haske yake kewayawa kudurar Allah ta inda Allah ya so. A wannan yanayi ba fa a maganar lokaci ko lawal mahfuz ko alƙalami ko wuta ko aljanna ko mala'ika ko sama ko ƙasa ko wata rana ko wata ko wani mutum ko aljan. Yayin da Allah ya so ya halicci halitta ya kasa wannan haske gida huɗu, hasken manzon Allah kenan. Hasken farko alƙalamin ƙudura, na biyu lawal mahfuz, na uku al'arshi. Ragowar na ƙarshe Allah ya kasa su gida huɗu. Na farko mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, na biyu kursi, na uku ragowar mala'iku. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko sammai, na uku na biyu ƙarsai, Na uku aljanna da wuta. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko hasken maganai na muminai, na biyu hasken zukatan muminai shine sanin Allah, na uku hasken ɗebe kewa, ita ce kalmar nan ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shehul Islam ya ce na yabi annabi, na ce dukkan salati da tasalimi duka da ɓangare tabbata ga wanda yake abin zaɓi daga jama'a farare larabawa kenan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.
والحمد لله رب العالمين.
Yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya halicci annabi Adamu, sai ya samar da annabi Adamu cikin matuƙar girmamawa, domin ya halicce shi ne da ƙudurarsa, kuma ya ajiye wannan haske ragowa a tsatsansa, wato a bayan annabi Adamu, kuma ya umarci mala'iku su yi sujjada, kamar yadda Alƙur'ani ya kawo wannan kissa ta annabi Adamu, wa qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. To wannan halifanci na Allah da annabi Adamu yayi, sirrinsa hasken manzon Allah. Aka ajiye hasken manzon Allah a tsatsan mala'iku suka yi sujjada suka gaida annabi Adamu. Yake tambaya wani haske ne haka a bayana? Allah ya ce haske ne na annabi Muhammadu wanda zaka fita da shi daga tsatsanka, kuma shine annabin ƙarshen zamani. Annabi Adamu ya roƙi alfarmar a sa masa hasken manzon Allah a inda zai dinga ganin wannan haske, sai aka sa shi a goshin annabi Adamu. Daga nan ya sake roƙon Allah ya sa masa hasken a inda zai dinga ganin hasken shi kansa, aka sanya masa ɗan yatsa wato manuni. Sannan ya roƙi Allah akwai ragowar wasu hasaken, Allah ya ce akwai ragowar hasaken alkulafa wal arba'a ɗin nan, hasken sayyidina Abubakar da sayyidina Umar da sayyidina Usman da sayyidina Aliyu, duk aka sanya ragowar hasaken a ragowar waɗannan 'yan yatsu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq
والهادي إلى صراطك وعلى آله
المستقيم حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام
على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To haka Allah ya ci gaba da kiyaye wannan haske na manzo Allah. Allah ya kare wannan haske tun daga wato annabi Adamu zuwa annabi Shisu, zuwa annabi Idrisu, zuwa annabi Ibrahim, zuwa annabi Ismail, zuwa ɗarkakan mahaifa. Ba a taɓa samun wata uwa mace wadda za a ce fasika ce a ce hasken annabi biyo ta mahaifarta ba. Haka ba a taɓa samun wani mahaifi a ce fasiki ne a ce hasken annabi biyo ta mahaifarta ba. Aure ne ya haifi manzon Allah tun daga annabi Adamu da Nana Hawwa'u har ya zuwa Sayyida Amina da Sayyidi Abdullahi. Haka auren yake. Kuma auren ko da a lokacin da ba shari'a ba ce, aure ne ya haifi annabi. Domin shi aure ba ruwansa da shari'a, kuma aure da ruwansa da shari'a, saboda kada tunanin wasu ya wani waje. Yawwa, aure ba ruwansa da shari'a, kuma aure da ruwansa da shari'a. Yawwa, abin da ya sa na ce kada tunanin wasu ya wani wajen, abin da ya sa muka ce aure ba ruwansa da shari'a, yanzu da za a samu bama guje yana da mata 10, ya zo ya kalmar shahada, to idan duk matan nan ko da sun yi kalmar shahada, yanzu shari'a ta za ta ya ɗebi guda 4 a ciki in yana da buƙatar mata 4. Idan ya ɗebi guda 4, ba wani magana sabon ɗaura aure. Shi aure aure ne, ko da daga can aka yi shi ya shigo musulunci, ko da an ɗaura da kwalaban giya. Na ga kana haka. Allah ya biya mala. Eh, baba na ne. Ko da da tulunan giya aka ɗaura auren, ko da da naman aladu aka ɗaura auren, ko da da bandar jakuna aka ɗaura auren, shikenan ba wai magana a sake sabon. Kaga nan ita shari'a ta karɓi wancan abin da aka yi a baya, shi muke nufi ba ruwansa da shari'a, amma kuma da ruwansa da shari'a tunda an ce ɗebi 4. Kaga ba ruwansa da shari'a kuma da ruwansa da shari'a.
Wala Allah karatun ya fito. Yauwa, saboda abin da ya sa karatu ne yanzu ya zama globalization sai bi. Wani yanzu sai ya shiga tahayyuri ko ya tafi inda ya masa in yana jin haushi na. Eh, sai ya tafi wani waje ya ce ga abin da aka ce. To aure abin da aka yi shi na cikin kafirci, in dai an dawo cikin musulunci to ba sabon ɗaura aure. Wannan ku fatawa ce duk inda za ka yi ta kai ta. Yawwa Allah. Yawwa. Saboda haka shi manzon Allah aure ne ya haife shi. Shi yasa waɗanda suke ta tafakkuri mummunan tunani a lamarin annabi suke faɗawa rami suke hallaka. Shi manzon Allah a zucin karya wani naƙasu sai ka samu naƙasu wallahi. Hallaju waliyi ne a Misira, waliyi ne wato yardajjen waliyi tami, amma da ya zo suratul Duha da Allah ya ce wala sawfa yutika rabbuka fatarda, Allah zai dinga baka ya dinga baka, sai ke riyawa a zuciya to yaya himma annabi take, a ce za a dinga bashi kuma a samu wasu mutane daga cikin al'umma kuma su shiga wuta, sai ke kawo abin kama akwai nukusani a lamarin annabi. Tunda Allah ya ce wala sawfa yutika rabbuka fatarda, haƙƙin annabi wajibi ne fa ake gaya al'umma saboda kansu ba da hadari. Ai kai kwanan nan waɗanda suka koma ka tobaran nan suka hallaka, ai waɗannan tunanin kansu ne birkice, suna ganin annabi irinsu ne. Shi annabi duk abin da ya daidai ne kawai, baka da wata cewa. Hallaju a zuci ke riyawa to a ce wala sau bai dukar muka fita ba, to haka ne annabi ce kowa dan aljanna ne ma. Shi abin da yake riyawa yana nuna kama akwai kusurin himma annabi. Sai manzo Allah ya bayyana gare shi, annabi ana ganin sa a fili, matsayin ka kai ka gan shi a fili din kuma har gaban abada. Wasu ne suke tababa akan magana mafarki. Mala ana gaya ma magana fili, kana ma magana mafarki, kana tababa a magana mafarki, magana fili ake maka kana magana, ana ga yaƙi kana ga ƙura. Saboda haka manzo Allah ya bayyana ga Allah ce Allah ni za ka yi wannan zuwa adabi? Yace tuba nake ya Rasulullahi. Shehu Ibrahim ya kai wannan magana a cikin tafsirinsa. Ci tuba nake ya Rasulullahi, ce za ka karɓi tubanka amma sai ta kuma shari'a ya hau kanka. To daman arifi ne wanda malaman zahiri suna ta yin haushinsa. Kawai sai ya shiga hali ya kato bara ta zahiri suka ce gashi na ya faɗa abin ridda. Sai da aka yi masa hukunci aka fille kansa. Ana fille kansa kuma jininsa yana rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. To a alamar arwahin ma a barzak sai da ya shekara 400 ba a karɓi tubansa ba. Amma dai da ƙarshen karɓi tubansa. A zuciyariya. To shi sa tsara tunanin mutane a bisa ganin girman annabi. Abin da ake so kai musulmi, ko da iya wannan saƙon kaji, duk abin da annabi ya yi daidai ne. Kawai. Duk abin da annabi ya yi daidai ne. Yauwa. To ita ce makarantar maulidi, a gaya ma girman annabi. Abu biyu ne ba gaya manzan Allah ba. Karka ce annabi Allah ne, karka ce annabi ɗan Allah ne. Shi sa idan an zo magana auratayyar manzan Allah, gaban hankali ne, ba a auna annabi da hankali. Shi annabi a zamaninsa tun matar da ya gani in dai yana son ta, to matarsa ce. Yawa. Mace ta zo ta ce da annabi na baka kaina, wanda in ba annabi ba mai wannan matsayin. In wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabi ay yastankiha, amma fa khalisatan laka, kai kada ne da wannan. Tun da aka khalisatan laka min dunil mu'minina. To mu ci gaba da karatu. Yawa. Wallahi duk mutanen da ba samu ganin kimar annabi da sallama, wala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Akwai a zamanin manzo Allah akwai wani balarabe wanda yake bar ruwa, musulmi ne, a gonarsa. To shikenan gonar ɗan uwan annabi tana kusa da gonar wancan, amma ruwan sai ya fara biyowa ta gonar ɗan uwan manzo Allah. To shikenan sai aka samu shiƙa tsakanin waɗannan masu gona. Sai manzo Allah ya je zai musu sulhu, sai ya ce, sai manzo Allah sai ya ce to kai ɗan Tun da ruwan ta gonar ɗan uwan annabi ke baiwa, ka fara amfani da shi. Sai wancan sai ga kaman annabi ya yi ɗan uwantaka ne. Yana faɗa haka maza Allah ce to ka daɗe ruwan tukuna sai ka gama shayarwa kam. Haka Allah ya ci. Shi abin da duk annabi fa yi Allah ne. Kawai. In ma annabi ya ce wancan gonar an ƙwace ta, ta ƙwato. In yi magana Allah ne.
Allahu.
Ba ma magana ba. Ƙur'ani ya wuce magana. Domin Ƙur'ani ba ta yi wa ma ya ƙulu anil hawa ba. Ba ta yi wa ma ya takallamu a wa ma ya tiku. Nutuku. Allah ya ce in annabi ya nutuku wahayi ne. Me ya nutuku? Abin da ake kira nutuku. Wai na ce as as. Me kenan? Me a yaren Hausa? As as. Ta me? Ta kaji. To annabi a kadar da ce as as Allah ne. Dan nutuku ne. Ko ba gane ba? Idan annabi ya ce me wannan? Na me? To in annabi ya haka, in dai ka ji nuduku, abinda duk annabi ya nuduku da shi Allah ya karɓa. Shi ne nuduku ai. Mu ci gaba da karatu. Saboda lokaci. Sai ya di. Ina kallon agogo ne. Ina kallon agogo ne sai ya di. So saboda haka Allah ya tsarkake silar manzan Allah. Saboda haka duk bin ƙwaƙwafin mai bin ƙwaƙwafi, annabi tsarkakakke ne daga tsarkakakku. Ta nan ne maganar sai da Amina da Abdullahi karkaɗe ta baba tuni yan aljanna ne. A gane? Mun sha karatu irin wannan cewa iyayen manzala yan aljanna ne. Karatun kan bai gano ma haka ba, ka karanta banza. Yawwa, yawwa, domin a je filin kiyama annabi ya ta ceto, ya ta ceto, ya ceci babar mutum da babansa, shi kuma nasa tuni suna cikin aljanna yi. Yawwa, wannan shine da daga ja dai bayyana jikin manzo Allah ta zo, sai ga hasken annabi yana kyalkyalawa a goshin Abdullah dan Abdul Muttalib. Wata rana mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bacci, sai ga wasu wato sarƙoƙi guda huɗu, ɗaya ta tinkare da gabas, ɗaya da yamma, ɗaya ta tinkare da sama, ɗaya ta zama koriyar bishiya wanda ahalin sama da ƙasa suna shan inuwa. Da gari ya waye yake tambayar masu fassara mafarki, suka ce lallai wanda za a yi imani da shi ne za ka haifa. To bayan cewar mahaifin manzo Allah kyakkyawan balarabe ne, mata sun yi tamannin ya aure su, wato an ce tamanni buri kenan, sun kashe masa kuɗi. Akwai wata bai wadda ta riga ta karanta halin annabi, ta karanta alamar annabi, tunda Allah ce alladhina atinahul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. To ita ta gama karantawa ga mahaifin annabin da zai haifi annabi, sai ta ce da mahaifin manzo Allah, zo kai lalata da ni, zan baka adadin raƙumi 100. Ya ce a'a, ni da yi lalata gara na mutu. Kaga kenan tsarki ne ya haifi annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ɗa yana kare addininsa ne da mutuncinsa. To wata rana ana nan ana nan, sai shi mahaifin annabi yake gaya mahaifiyarsa, wato kakar annabi kenan, sunanta sai da Fadima. Kakar annabi ta wajen mahaifiya sunanta sai da Fadima, ta wajen mahaifi sunanta Fadima, yarsa sunanta Fadima, mahaifiyar Sayyidina Ali sunanta Fadima. Yana da Fadima tun da yawa. Saboda haka shi mahaifin annabi ya gaya mahaifiyarsa cewa ta nema masa ya ma abokiyar kima da daraja a cikin Larabawa. Ta duba babu wata ta ƙayatar da ita sai da Amina yar Wahab. Aka yi wannan aure kuma aka ɗau cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin watan Rajab, watan da muke ciki kenan. An gane yayi yawwa. Saboda haka watan Rajab ne aka ɗau cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan dare na Juma'a. Allah tabaraka wa ta'ala ya umarci Ridwan mala'ikan aljanna ya buɗe aljannar Firdaus, saboda a ya zama an sirka rayuwa, an sirka wani abu. Da ba haka ba ne, amma tun da cikin annabi to a sirka wani abu. Aljanna a rufe take, sai Allah ya ce da mala'ika Ridwan ya buɗe aljanna saboda a sirka wani abu.
Ala Allah fahimce ni dama. Sirkawa ko? Kaman ana yin abinci kullun tuwo tuwo tuwo. Eh? Kullun tuwo, to sai wani biki ya zo sai ai wani abu kuma a dan sirka wani abu. To ɗaukan cikin manzo Allah ta sa Allah ya ce da mala'ika Ruwan ya buɗe aljannar Firdausi. Eh, ita aljannar Firdausi, innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzulan. To an buɗe ta ɗaukar cikin manzon Allah. Mai kira ya kira tsakanin sama da ƙasa, ku saurara, hakika hasken nan wanda annabi mai shiryawa yake cikinsa a cikin daren nan ya tabbata a cikin mahaifiyarsa, wanda a cikin mahaifiyar tasa halittarsa za ta cika, kuma zai fito zuwa ga mutane a kasancewarsa mai bishara da gargaɗi. Inna arsalnaka bil haqqi shahidan wa mubashiran wa nadhiran kuma wada'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira wa bashirul mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira. To wannan abin da aka faɗa cewa annabi zai zo yana mai bishara, saboda haka inda ka je Bashiru ana nufin Muhammadu, inda ka je Naziru ana nufin Muhammadu, amma duk kafin nan sai da aka samu Muhammadu Amin, saboda a koma farko tukuna rugwa yawwa zai di kaji yadda karatun yake ai. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya yi hela cikin sammai da dukkanin faɗinta da ƙasai da dukkanin gurare cewa hakika daɗi da alhairi ya tabbata ga sai da Amina. Sai gashi an wayi gari duk gumaka su kikkife, da Ƙuraishawa suna cikin fari da yunwa da wahala, sai arziki ya zo musu ta ko'ina. Suka sanya a shekarar ɗaukar cikin manzo Allah shekarar buɗi da walwala. Kowace dabba ma sai da ta yi firici a cikin gidan Ƙuraishawa. Duk dabbobi sun yi magana saboda annabi yana ciki. Eh, dabbobi sun yi magana. Sannan dabbobin gabas sun yi yamma, na yamma sun yi gabas, na kudu sun yi arewa, na arewa sun yi kudu, suna bishara. An karɓa daga sashen malamai sai da Amina ta ce da ta ɗau ciki da manzo Allah ta ga wannan mutum mai kyakkyawar fuska mai daɗin ƙanshi yana lale da kai ya Muhammadu. Ta ce, na ce kai waye? Ya ce ni ne Adamu baban mutane. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki da shugaban mutane kuma alfaharin Bani Rabi'a da Mudar. Sai da Amina ta ce a wata na biyu, tunda haihuwa ta taho kenan, a wata na biyu wani mutum ya shigo zuwa gare ni, na ce kai waye? Ce ni ne shi su, ya ba da bishara. A wata na uku Annabi Idris ya zo, nan ma ya ba ta bishara. A wata na huɗu Annabi Nuhu ya zo, ya ba ta bishara. A wata na biyar Annabi Hudu ya zo, ya bai sai da Amina bishara. A wata na shida Annabi Ibrahim alayhi salam shi ma ya zo ya ba da bishara ga sai da Amina. Kowane annabi manzo ya akwai abin da yake faɗa ga sai da Amina na matsayin manzan Allah. A wata na takwas Annabi Musa ne ya zo ya ba ta bishara. A wata na tara Annabi Isa ne ya zo, wato wata Rabiul Awwal kenan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم.
لما أغلق وعلى
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ibn Ishaq ya rawaita hadisi cewa sai da Amina ta ce ita bata gane ta ɗau ciki ba, ma'ana bata shiga laulayi kamar yadda mata suke ba, kawai da ta gabata yin al'ada ne, tana tsakanin bacci da faɗake, abin da malamai suke kira waƙi'a. Sai wani mutum ya bayyana gare ta ya ce shin kin san kin ɗau ciki da shugaban halitta kuwa? Sannan bai sake zuwa ba shi wannan mutum sai da haihuwa ta ta kusa. Ya ce da ni shi wannan mutum, idan kin haife shi ki ce kina neman Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrin mai hasada, ki sa masa suna Muhammadu. Shi wannan suna kafin manzo Allah ya zo sunayen ba sa duniya, ma'ana ba sunan a duniya. Domin shi Abdul Muttalib da ya sa wa manzan Allah suna Muhammad, an tambayi Abdul Muttalib, to kai Abdul Muttalib ka sa wannan jaririn suna Muhammadu? Sai ce Muhammadu na sa masa. Ka san a silsila Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga Annabi Adamu har zuwa ga Abdullahi babu mai suna Muhammadu a waɗanda suka haifi manzan Allah, babu mai wannan sunan. To amma shi Abdul Muttalib ce bai sa ka samu suna? Kai ce so nake farko da ƙarshe su dinga yawa masa. Shine ahlan bi summi ahlan bi summi Muhammad karismi ramzan liman al-ismi min jaddihi Liyanjil bi hamdil awwalina lahu wal akhirina wa kana zayaqina min al-karim fadli. To ita ma sai da Amina abin da aka gaya mata kenan a waƙi'a da ta gani. Muhammadu Mahabubi, Muhammadu Musnadi, Muhammadu Shuguli fi hayati wala garwa. To haka dai a shekarar da aka yi manzo Allah ba a haifi mata ba, duk maza aka dinga haifa saboda rakiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai da Amina abubuwan da Allah ya yi mata ta gani da yawa na mamaki a cikin watanni da annabi yake ciki. A watan farko gininnika na Kisra sun girgiza, a wata na biyu kasantattu sun cika da bushara, a wata na uku ƙoramar wata ta tsaya ta daina gudana, a wata na huɗu sun riƙa ɓoyayyu duk sun bayyana ga sai da Amina, a wata na biyar ƙoramar wata ta kafe karkar, a wata na shida wutar Farisa da ake bautawa ta mutu, a wata na bakwai waɗannan manya-manyan gininnika mahadika ture na sarkin Kisra duk sun faffaɗe, kambin kansa hular sarki hular sarauta ta faɗi. A wata na takwas baƙin ciki na sarkin Kisra ya yi yawa, sai yake tambayar malaman Yahudawa da kuma bokayen zamanin, suka ce haihuwar ɗan Adnana ce ta kusa, kuma shine annabin ƙarshen zamani. Dama yana da alama a cikin Attaura da Injila da Zabura da littattafai waɗanda aka saukar annabawa. A farkon dare a cikin wata na tara, Rabiul Awwal kenan, shine farin ciki ya tabbata ga sai da Amina. A dare na biyu an ba ta bishara da samun buri. A dare na uku an gaya mata cewa ta ɗau ciki da wanda zai tashi da godiya da kirari ga Allah. A dare na huɗu ta ji tasbihin mala'iku a sama. A dare na biyar ta ga Annabi Ibrahim alayhi salam a cikin baccinta, ita sai da Amina. A dare na shida dukkanin farin ciki ya tabbata gare ta, wannan farin cikin ko bai yanke ba kuma bai rauni ba. A dare na bakwai hasken yarda ya sauka gare ta. A dare na takwas ta ji harshe na farin ciki da murna yana cewa ya Amina, hakika haihuwar hasken haske ta kusata, haihuwar watan watanni. Wato Amina amintacciya kenan fa. Eh, tuntuni amintacciya sunanta. A dare na tara dukkanin arziki ya bayyana gare ta da wadata. A dare na goma ta ji diriri ko amo na mala'iku suna ta godiya da kirari. A dare na 11 dukkanin wahala da gajiya duk sun bar gare ta. A dare na 12 sai ta ji alamar naƙuda tana kama ta, za ta haihu cikin sauƙi. Allahumma salli ala sayyidina الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
محمد والهادي
إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To ga yadda naƙuda ta zo sai da Amina ita kada ce a gida, domin su Abdulmutallib sun tafi wato taron da suke na al'ada, ita kaɗai a gida ba kowa. Sai ta ga wani farin tsuntsu ya zo ya shafi kirjinta. Da ya shafi kirjinta sai dukkanin wani firgici ya tafi gare ta, ta samu nutsuwa. Sai aka zo mata da wani abin sha fari sal, sai ta ɗauka ta sha. Sai wani haske maɗaukaki ya haska gare ta, ita sai da Amina. Sai ta ga wasu mataye sun kewaye ta, bata san su ba, ba taɓa ganin su ba. Allah ya yaye mata hijabi. Mataye ne dogwaye kansu ɗaya, wato daidai wa daida, suka zo suka zira mata ido. Sai da Amina ta ce, a ni ai ta ina kuka san da ni? A wata ruwaya ɗaya matar ta ce ni ce Asiya matar Fir'auna, wannan mumina, matar mumina, matar Fir'auna muminan nan wanda take cewa Ubangiji ka gina min gida a aljanna, ka tsamar da ni daga sharrin Fir'auna da aikinsa, ka sa ni daga cikin mutane salihai. Ɗaya kuma ta ce ita ce Nana Maryam. Nana Maryam. Waɗannan mata da Nana Asiya da Nana Maryam, manzo Allah ya taɓa shigowa gurin sai da Khadija ya ce, sai da Khadija albishirinki, Allah ya ɗaura mun aure da waɗannan matayen. Su waɗannan matayen yana suna daga cikin matayen Annabi Muhammad a aljanna, waccan Asiya da Nana Maryam. An gane ko? Ita sai da Khadija ma da Annabi ya gaya mata haka tace bir rafa'i wal banina, bir rafa'i wal banina, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya ba da 'ya'ya na gari. Wanda ta faɗa kenan. Kaga Annabi na daban ne. An gane ko?
Akwai karatukan da suka zo cikin zuciyata yanzu. Wato kaga kenan tunda hadisi ne cewa manzo Allah a aljanna mijin sai da Maryam ne, kaga inda ana uba da ɗa a aljanna, kaga ai annabi Isa ai dole ce da mijin iya baba ko kuwa tare da girmama. An gane karatun nan? Yawa yawa, an gane yawa. To daman dai annabi fala bawo birran lil aminu banunu, duk wani baba annabi ne babansa, ma'ana annabi ne gaba da shi. Sai dai ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah khataman nabiyina. Wannan ayar abin da take nufi rijalikum sahabbai wanda suke raye da manzan Allah, ba annabi ne babansu ba. Akwai zurfafaffen karatu na tafsiri wanda Sheikh Ibrahim ya yi mana dalla-dalla a gurin nan, amma lokaci ya ja, amma ba mu sani ba wani sai yau zai taɓa jin karatu. Allah ce ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum, annabi Muhammadu ba baban kowa ba ne daga mazaje ku sahabbai. Magana ce akan Zaidu. Zaidu aurensa ya kare da Sayyida Zainabu. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara. To yanzu manzo Allah ba matar dan sai aura ba, ma annabi ma ba baban kowa ba ne. Duk da yake wani mai karatu da larabci bai je makaranta ba ya ce to wannan aya ta nuna annabi ba shi da ɗa namiji. Kaga ba ya kore Alƙasim, ya kore Ibrahim, ya kore Abdullahi. Ai min rijalikum ba min sibiyanikum ba min sigarikum ba ko min rijalikum. To Shehu Ibrahim Allah ya saka masa ya alheri a wajen tafsirinsa. Sai kuma Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatu. To matayen manzo Allah iyayen kowa ne. To kaga mafhumul mukhalafa a nan, tunda iya matayen manzon Allah iyayen kowa ne, matayen manzon Allah wa azwajuhu ummahatu. To tunda matayen manzon Allah iyayen kowane mumini ne, to mace ta zama babanka kuma mijinta bai zama babanka ba? Eh, a annabi haka abin yake. Abin da ya sa hikimar Qur'ani a nan, tunda matayen annabi iyayen kowane mumini ne, to in annabi baya duniya akwai wanda ya sai zo ce zai auri matar annabi? Uwarka ce, ba fa kai ba. Akwai wanda zai auri uwarsa? Ta ga a nan sai Allah ya kai wa duk wanda zai rabo ce yana son matan annabi, sai Allah ya ce kai wannan matar da kake gani uwarka ce. Eh, in dai kai muminin ne. Kaga an rufe na, an gane ko? To can kuma da Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, annabi Muhammadu ba baban kowa ba ne. Da an ce annabi baban kowa ne kuma, to annabi ba zai auri ɗan kowa ba kuma. Da an ce annabi baban kowa ne da nasin Qur'ani, to ba zai auri ƴar Sayyidina Abubakar ba, dan ƴar ɗansa ce. Eh, tunda hurrimar alaikum ummahatukum wa banatukum. Kaga sai alqur'ani, saboda shi alqur'ani laysa fihi tanaqudun. Afala tadabbaruna alqur'ana walau kana min inda ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseeran. To ko kalilan din babu. Saboda haka ba baban kowa ba ne, saboda zai iya aurar ƴaƴan sahabbai kuma ya aura. Amma kuma su matan annabi iyayen kowa ne, saboda babu wanda ya isa zai ce zai auri matar annabi in annabi ya wafati. Saboda ai akwai Talhatu dan Ubaidullahi, ba Talhatu dan Ubaidullahi wanda kowa ya sani ba ba. Talhatu dan Ubaidullahi guda biyu ne a gaban annabi. Shi wancan Talhatu dan Ubaidullahi daga cikin al'asharatul mubashshiruna bil janna ba shi ba, wani Talha ne daban.
An shiga walima gidan Annabi, ya ga sai da Aisha ta ƙayatar da shi, ya ce in Annabi ya rasu yana santa. Sai Allah ya fita fita da shi a nan, amma ba kafiri ya zama ba, dan sai da ya aikin haji da yawa a ƙasa, ya ciyar da yawa a ƙasa, ya tai saboda Allah ya karɓi tubar, saboda a zuciyar riya shi ma. Shi sai Allah ya ce ma kana Muhammadu aba adimi rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Annabi can shi ne ke son ka annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. To kaga nan an yi balansin abin ya fito fili ai ko? An gane? Mu ci gaba? To haihuwar manzo Allah ta kusa. Saboda haka muna magana kan na Asiya ne da Sayyida Maryam, shi ya dawo mu cikin wannan karatun. Saboda haka sai da Amina sai ta ga dibaji fari an shimfiɗa shi tsakanin sama da ƙasa, sai ta ga wasu mutane a hannunsu akwai kofuna na azurfa, yan ƙananan finjali, malamai na ji malaman lori suna cewa finjali, ko irin ɗan ƙaramin kofuna irin na buzaye ɗan ƙananu. To sai ta gani a hannun waɗannan mutane. Waɗannan mutane fa mala'iku ne. Shi mala'ika yana zuwa da siffan mutum, yana rikida da kowace iriyar siffa, amma dai idan mala'ika an turo shi na rahama gare ka da siffan mutum za ka gan shi. Ku yi mu'amala da shi baka san daga yadda yake ba, kuma mala'ika ne. Tun a Bani Isra'ila da ana wannan, wani mutum ya tafi zai ziyarci dan uwansa, mala'ika ya zo ta da shi, ina za ka malam? Hadisi ne wanda yake ingantacce. Hasali ma gaban Annabi duk mala'ikun suna zuwa a yi wani lokaci zai na Umar ya ce bai na ma na julusun inda Rasulullahi, duk hadisi ne wanda kowa san shi. Inda ko in tsala alaina rajulun, kaga rajulun ya ce, amma a ƙarshe ya ce fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum, kaga mala'ika ne. Amma in mala'ika na azaba ne, wa yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idhil mujrimina wa yaquluna hijran mahjura. To waɗannan mala'iku ne suka zo sai da Amina ta gansu. Daga nan wato sai ta ga garken tsuntsaye sun zo sun laɓe ɗakin ta, bakunan tsuntsaye na zuma da fuka-fukansu na yaƙoto. Sai ta ga gabacin duniya da yammacin duniya, ta ga tutoci guda uku ababen kafewa, ɗaya gabas, ɗaya yamma, ɗaya kan Ka'aba. Sai naƙuda ta kama ta, sai ta haifi sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A miƙe a bisa diga-digai don girmamawa a bisa wanda mutane da aljanu da dukkan halitta suke girmamawa. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya ainal haqqi allati tajalla minha urushul haqa'iq.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya habiballah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya safwatallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya rahmatallah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya martabatan jami'atan lil asma'i was sifat.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya man fatihiyatuhu li badi'il ijad bara'atu istihlal.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya man khatimiyatuhu bara'atul makatami wal kamal.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ayyuhal hijab al azam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya ainal ma'arif al aqwam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya nur arshillah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya nur uyun al insan.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya insan al uyun.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya khataman nabiyyin wal mursalin.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya sayyid walad Adam wala fakhar.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya sayyidana Muhammad.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya Rasulullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya man khutuba bi annaka la ala khuluqin azim.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya man huwa rahmatu war rahim.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya jamal mamlakatir rahman.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya nur as-samawati wal ardin.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya man huwa al-bab wal miftah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الراحة والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا أول بارز التجليات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب المعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما طغى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من جمع بين العبودة والسيادة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مفرج الكروب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب اللواء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب التشكلات الباهرات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الدرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الاسم والفيل والحرف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا والدا وما ولد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا علم الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من حبه هو الدين والسلام.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا شفيع يوم المحشر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الوقاية الوقاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
To uwa, irin wannan guri guri ne na amsar addu'a. Wala Allah waɗanda suke ganin mai za su ce to a watan maulidi ake, a watan maulidi ake. Kowace rana rana ce ta tunawa da hidima ga janibin manzon Allah. Sai wurin yana cewa fa innal tifatal qalbi waqatan li ghairihi azabun shadidun lastu ardahu yabis. Zuciyata ta kalli wani abu ɗarfata ainin ba manzon Allah ba, to wannan azaba ce a gare ni, in ji shehu, saboda matsayi na wilaya. Wani lokaci muke ɗebe kewa da kaza kaza kaza. Saboda haka mun karanto wannan kissa ta haihuwar manzon Allah. Allah ya biya mana dukkanin muradun. Allah ya mana sutura da'ima. Allah ya ji kan magabatanmu. Allah ya saka malamanmu da alhairi. Allah ya saka shananmu da alhairi. Wannan gari na Kudan, Allah ya ƙara tabbatar da alhairi da albarka a cikinsa. Wannan gida na limamai na malamai, Allah ya ƙara tabbatar da alhairi da sirri a cikinsa. Wannan aure da aka yi, Allah ya sanya albarka kamar yadda muke addu'a a farko. Shi wanda ya gayyace mu da wanda suka gayyato mu ɗin nan da 'yan ta'awano da shi liman Malam Abubakar da shi Malam Ali mai diwani da su Malam Mukutar su Malam Kabir, kai da kowa da kowa ma. Allah ya saka kowa da alhairi. Muna da su Malam Sheikh Malam Shitu da sauran duk wanda ake tare da su ake faɗo tashi da su. Muna da tafiye-tafiye a irin wannan wata na je ka dawo daga wannan gari zuwa wannan gari, tarurruka na maulidin Shehu Ibrahim na ƙasa da ake yi. Allah ya kai mu duk inda za mu je lafiya, Mu da lafiya. Allah ya tsare mu alfarman manzo Allah. Allah muna tawassuli da kadari na annabi. Tashin hankali da ake samu a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, jihohin nan, Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Matsaloli na tsadar rayuwa da ake fama, Allah ya rangwanta mana. Matsaloli da aka suka kunno kai na man fetur, Allah ya mana maganinsa. Allah ya mana maganin wannan tsada ta fetur da wahalar fetur da duk wani abin da al'umma suke nema don jin daɗin rayuwa, Allah ya rangwanta mana. Alfarman sayyidina Rasulullahi. Waɗanda suke ɗawainiya da mu, matasa da muke ta faɗi tashi da su, Allah tabaraka wa ta'ala ya fidda mu kunyarsu. Allah ya hore mana da mu da su dukkanin arzuka da alkhairai. Duk inda za mu shiga, mu shiga lafiya, mu fita lafiya. Alfarman sayyidina Rasulullah. Makarantu da suke ƙasan zawiyoyi da makarantunmu, Allah ya ba da sauƙin karatu da fahimta da hadda da ilimi da aiki da ilimi ɗin. Alfarmar sayyidina Rasulullahi. Jagororin mu Allah ya riko da hannunsu. Zan miƙa abin magana ga liman wanda daman shi ya buɗe da addu'a, saboda haka zai rufe mana da addu'a, saboda lokaci ya riga ya ɗan ja, sai a yi afuwa musamman dattijai. Zan miƙa abin magana gare shi, sannan kuma ga mai gayya mai aiki wal Allah akwai abin da zai faɗa. Liman da shi zai rufe mana da addu'a tunda ya yi haƙuri ya zauna. Duk da dai akwai girma na dattijantaka, akwai ga girma na dattijantaka ga shekaru, saboda haka amma ya yi haƙuri ya zauna.
Allah ya saka da alkhairi. Sai yanda kake ta ɗawainiya da mu, kake ɗora mu akan tarbiyya ta ganin girman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tun ba mu fahimci kanmu ba har muka san kanmu, kuma ka nuna mana girman iyayenmu da malamanmu da girman Shehu Ibrahim Inyass, Shehu Tijjani. Allah ya saka da alkhairi. Yanda ka taimake mu cikin rayuwarmu har wasu suke ganin rayuwarmu ta fifita da gudunmuwarka, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah dan sirrin sayyidina Rasulullahi, Allah ka ƙara ɗaukaka Shehu Malam Aminu mai diwani. Iyayenmu kullum abin da suke faɗa a gaban idansa da bayan idansa, wannan tarbiyya da yake ɗora mu suna jin daɗi. Allah ya sani, Allah ya sani. Mun tattauna da mahaifina, shi ya kawo a zuciyarsa yana buƙatar a dinga assasa maulidi a wannan guri. Kuma ba na mancewa farkon zan shi Malam Aminu rana kamar ta yau, ranar 9, ranar 3 ga watan, ranar 9 ga watan 3, hijira Annabi alaihi salatu wassalam 1432, shi Malam Aminu ya fara zuwa garin Kuda. Ba zan mance da wannan rana ba. A wannan ƙofar gida shi Malam Aminu ya fara karɓar sifika, ya fara ambaton sayyidina Rasulullahi. Saboda haka ina farin ciki da wannan rana ta nan al'amari ya faru, ya yaɗu, ya fantsama. Saboda haka shehi, muna neman fatahi, muna neman limana, wannan maulidi ya zama duk shekara ake yin sa. Muna neman fatahi, muna neman limana, wannan maulidi ya zama duk shekara za a ɗabbaƙa shi, ko da rayuwarmu ko babu rayuwarmu, tunda iyayenmu suna son wannan abu. To bakin rai bakin fama, bakin rai bakin fama. Ba a hana mutum duk abin da zai yi a rayuwarsa ya je ya nema ba, amma fa ya san me yake yi, me yake tanadar makansa ta tsururutar ainihin lahirarsa. Allah ya saka mu iyayenmu da alkhairi. Allah ya saka mu iyayenmu da alkhairi. Saboda haka kafin a zo ɓangaren addu'a, ajanda ta gaba za mu ba wa ainihin mai wannan gida, shine mahaifina, ya yi godiya ga shehi, sannan kuma
Kafin a bashi sai mu zauna, mu zauna, a zauna saboda kada tsayawar ta tsawo. Saboda haka gashi a garma kan lawo.
Baba zai yi godiya ga shehi, sannan kuma ya yi wa mutane ban gajiya, sannan kuma shehi a taƙaice a ƙarshe akwai kakanninmu, akwai iyayenmu, wasu duk ba su da lafiya. Ubangiji ya sa wannan rashin lafiya ta zame musu kafara. A yi mana addu'a kamar yadda kake yi. Bismillah.
Assalamu alaikum. Allah shi gafarta malam, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ka rufe asirinmu duniya da lahira, Allah ka shirya da zuri'o'inmu kamar yadda ka yi ɗin nan. Muna godiya ga Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a gama lafiya. Marasa lafiya namu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Allah shi ƙara ɗaukaka jama'an da suka ziyarci wannan guri. Ubangiji Allah kai kowa gida lafiya. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara amin. Mun gode, mun gode, Allah ya ƙara mu, Allah ya ƙara dukkan tsaro. Allah ya saka da alheri, an gode. Kamar yadda wannan yaro ya faɗa, to wannan in Allah ya yarda, ko da rayuwarmu ko ba rayuwarmu, za mu ƙara gama zuri'o'inmu. Allah shi ƙara buɗin da za a ci gaba da yin wannan al'amura a kan wannan abu. Allah shi ƙara ɗaukaka, Allah ya taimake mu.
Yanzu akwai ajanda ta ƙarshe kafin a bawa imam ya rufe mana da addu'a. Yan uwa, akwai walima da aka tanada, ba a ce kowa ya tafi ba, kowa ya zauna a inda yake. Insha Allah wannan walima da aka tanada za ta iso har zuwa gare shi. Sannan kuma shi ba a muna so a taɓa mana diwani kafin a raba wannan abinci, sannan kuma sai a rufe da addu'a. Eh, insha Allah.
To, alhamdulillah yan uwa, kamar yadda muka ce liman zai rufe mana da addu'a, shi mai gayya mai aiki, kuma ga mahaifinmu gaba ɗaya a gurin cewar an assasa wannan zama. Ni na ma manta cewar nan da fara zuwa a nan garin. Daman sanda na zo na ce ni an nuna min garin a mafarki tun kafin in zo, saboda alaƙa da ta afku tsakaninmu da waɗannan matasa na wannan gari. Na faɗa, na sake faɗa, kuma zan ci gaba da faɗa. Na fahimci zuri'arsu, silsilar jijiyarsu ta alhairi ce. Na ba faɗi wannan da yawa saboda mukan haɗu da mutane da yawa, kowa in ka haɗu da shi a inda yake, jijiyarsa da ruwan da ya sha da ruwan da ya gina shi, shi zai fassara ma. Saboda haka waɗannan matasa Allah ya saka musu da alheri. Kuma wannan zama da aka ta'asisin sa, to mu ma ɗin ko muna da rai ko ba mu da rai, Allah ya ɗorar da wannan lamari. Domin shi zama a ambaci manzan Allah, kamar yadda muka fara buɗewa da gudunmawar da Shehu Ibrahim ya bayar. Duk a lokacin da Shehu Ibrahim ya bayyana, duk waɗanda suka karɓe shi suka kwaikwayi aikin da yake ja da manzan Allah, to guraren nan sun yi albarka. Ba na mantawa ran Talata an yi maulidi na Shehu Ibrahim a masallacin Shehu Ahmad Tijjani. A makon Shehu da samarin Tijjaniya na Najeriya suke reshen jihar Kano. Na ka tarihi, ga limamin ƙofar mata a zaune, ga manya-manyan malamai. Na jawo wani baiti na Shehu da Shehu ke cewa innal ladina khadamuni nalu muradau sa'adatan wa malu. Waɗanda suka yi man hidima sun samu buƙatar su, arziki da dukiya. Sai na ce to me wannan wurin, baban me wannan wurin, sanda muke gobar a masallacin sai aka rabi kenan. Sun je ziyara ta Shehu Islamu sun dawo, shi ma fi Ishaqa Rabiu sai ya rasu a Mali. A Mal ya rasu, sai aka ɗauko Mal ɗin sai aka daɗe ta gidansa. Mutane sun yi mamaki a wannan lissafi. Wato mal da larabci malum ba dukiya kenan ba.
To mahaifin Isyaku Rabi'u a Mali ya rasu, ƙasar Mali, kuma aka ɗauko Mali. To haka duk inda aka dasa irin waɗannan alkhairai, musamman gida irin wannan, gidan malamai, gidan limamai. To kamar da Shehu Tijjani yake cewa ubashirukum subula salami salaktu, ko muna da rai ko ba mu da rai, dasa irin waɗannan ayyukan alhairi zai zama ƙarin ƙawata wannan gida. Allah ya daɗa tabbatar da alhairi a ciki. Kuma addu'a da aka ce a yi ga marasa lafiya, Allah ya ba da lafiya. Liman Malam Kabiru, Allah ya ƙara masa alhairi da albarka da dukkanin sauran mataimaka. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske. Zan miƙa abin magana ga liman mai sunan babana, ya nema albarka nema. Ya yi rawaninsa irin na mutanen Senegal, amma dai ina ganin rawanin nan sai dai an tashi tukuna.
‘Yan uwa, Allah ya saka da alheri. ‘Yan uwa, ku duba sanda na zo wajen nan ƙarfe 10 saura minti 5, duk wasu ma sun so bacci, amma saboda ƙwarewa irin ta shehi, domin a ja baƙin a fassara ya zama karatun diddiga, kawai sai dinga ɗaukar gwalagwalan abubuwan yana bayarwa. In ya zo kuma inda ya kamata ɗan ɗaya ya ja hankali ko ɗan faɗa karatun, sai a faɗa kuma cikin minti 2 3 a wuce. Amma idan aka so karatun na ƙarfe 10, da cewa za a yi bishi bambanci in ba ka manta, sai mu kai ƙarfe 1 ma ba gama ba, saboda kula da haƙoƙin mutane. Wannan ya nuna ƙwarewa da gogewa da kula da haƙoƙin mutane. Shi ne Allah ya saka masa alkhairi. Abu ɗaya zan ɗan babu wata kissa mai ban sha'awa, mai ban mamaki, wacce kuma za ta sa sake natsuwa a lamarin Allah da kuma sake ƙauna ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wani bawan Allah ne an yi hijira daga wannan garin an koma nan garin. To da aka yi hijira shi sai abinci yake masa wahala, sai ya haɗu da imtihani. A sharif sharif, sai ce na'am na'am, ai ni sharifi ne. Jikan annabi ne? Ce a jikan annabi ne ni. Sai ake ta masa hidima, ake ta masa hidima. To sai wani ɗan unguwansu sai ji ai gari kaza ga fa malam wani can ya je ya ce shi sharifi ne. Da haka bari je kunyata shi, bari je ƙareta shi. Ya ce ai ya san shi ba wannan mutum ba sharifi ba ne. Ƙarshe kawai sai ya maka shi kotu. Ya ce na ƙarin shi, ya ce shi sharifi ne jikan annabi Muhammadu, kuma alhali shi ba sharifi ba ne. Alƙali ya ce za a shiga kotu ran kaza ga watan kaza. Ɗan gari aka cika maƙota, a dama malam wani ba sharifi ba ne, bari mu je mu ga yadda za a yi masa. Dama malam wani ba sharifi ba ne, duk aka cika. Alƙali ya karanto shari'a, ya yi komai da komai. Ya ce ka ce kai sharifi ne? Ce ni sharifi ne. Ga kuma malam wani ya ce kai ba sharifi ba ne. Sai alƙali ce to kai da ka ce ba sharifi ba ne, ka kawo hujjojinka wanda sun ƙarfafa cewa shi ba sharifi ba ne. Kai kuma cewa sharifi ne, kai ma kawo hujjojinka. Ya ce shi ba shi da hujja, amma dai shi ya san sharifi ne. Hujjan sai an maɗa shi a bango zai faɗe ta. Alƙali sake ɗaga shari'a ce a je a dawo a nan kaza ga watan kaza. Ya je ɗauko ƙanin babansa da wan babansa da ƙanin mahaifiyarsa da wan mahaifiyarsa. An gafarta malam wani, kai ne wani, ya kuke da wannan? Sai ce ai ni babansa ne, ƙani ne wajen gyatumarsa ko ƙani ne wajen babansa. Sharifi ne? Ce a mu dai jinin ba sharifai ba ne. Wancan ba zai ba da shaida haka, wancan ba ba da shaida haka. Sai an koma kan shi. To kai ga ƙanin babanka ya ce ba sharifi ba ne, wan mahaifinka ya ce ba sharifi ba ne. Ta ina ka samu wannan sharifta? To sai kawo wannan ayar da shi ya kawo, ita ce muhalli shahid. Annabi aula bil mu'minina wa azwajuhu ummahatul mu'minina. Yace shi mu'mini ne, ita matayen annabi iyaye ne ga mu'minai, shi mu'mini da haka shi ta ne ya samu shariftansa. Da ƙare ce eh lallai kana da hikima, amma dai ba ta wannan hanya ake ansa ba, ka daina irin wannan. Alƙali ya kori shari'a. Da haka ƴan uwa, wasu annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda tafarkin Maulana Shehu Ibrahim, wallahi da gaske aka yi tafiyan, ba wasa ba ne. Duk wanda ka gansu a gaban Shehu Ibrahim mutane ne manya-manya, mutane ne manya-manya a wajen Allah, kuma suka ɓata lokacinsu babu dare ba rana, kullum cikin hidimar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma hidimar bayan Allah. Da haka Allah ya ba mu albarkacin su.
Wannan maulidi kamar da yayin ya ga bai roƙa dan ƙwazon da ya roƙa, to shi ni ma na sake roƙa tare da yawon mutanen gidan Leman da ƴan uwa a taimake mu wannan maulidi ya zama duk shekara a asusa shi. Kamar da su ma suka faɗa, ni ma na faɗa, ko da rayuwar mu ko bayan rayuwar mu a taimake mu. To Allah ya iya mai shi, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Fatiha, Salatul Fatiha. Duk wanda ya zo wannan wuri Allah ya nuna masa annabi Muhammadu, Allah ya mai da shi gida lafiya. Abinda aka yi hidima a ciki Allah ya dinninka. Shehin mu Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya mai da shi gida lafiya saliman galiman da arzikinsa da namu arzikin, Allah ya tabbatar da arzikin har zuwa sabuwa da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An ce shi Allah ya ƙara masa ɗaukaka, ni kuma ce Allah ya ƙara masa yan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara masa kusanci da manzon Allah, Allah ya masa duk da yake so, domin sa Allah ya masa albarka. Masu taimaka masa maza da mata, yara da manya, Allah ya taimaka mana gaba ɗaya. Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya kiyaye mana zurfin kadami, Allah ya sa mu gama lafiya. Inna anzalnahu salatul fatih. Marasa lafiyar mu alal khasati, babban malamin mu, babban yayan mu, dan uwan mu, wani malam Aminu, Allah ya bashi lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya inganta lafiyarsa. Babu ko shakka malam ya taimake mu, malam ya taimake mu, malam ya yi mana abin da har abada ba za mu manta ba. Banda wani malamin alƙur'ani a duniya sama malam Aminu. Duk inda na kai alƙur'ani an kira da kowane mabambancin suna, amma duk silan wallahi silan sa ne. Shi ya fita ne daga gidan da ya kai makaranta. To Allah ya saka masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Baba kuma Allah ya ƙara masa lafiya, baba shi shi ma Allah ya ƙara masa lafiya. Kuma shi wata bawan Allah ta yi barin yadda tana da matsala na ido, a mata addu'a, ta ce da Allah ya gaya maka sanda shiga ina waya, a mata addu'a Allah ya ba ta lafiya. To dai shi ya shigar da addu'a duk sauran marasa lafiyar mu gaba ɗaya, alfarman annabi Muhammadu, albarkan wannan haɗuwa, albarkan wanda muka taru domin shi, Allah ya ba su lafiya. Fatiha kafa ɗaya. Iyayen da muka rasa a wannan unguwa Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Irin su Baba Alhaji Adamu Lagwada, irin su Liman Yunusa, irin su Malam Umaru, irin su Malam Suraju, irin su Alhaji Ɗan Ƙauye, irin su Alhaji Magaji, kai dai ba za irin su ba za su lissafa da ka ba. Allah muna roƙonka Allah gaba ɗayan su, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu, Allah ka nuna musu wannan haɗuwa da muka yi mun taru saboda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka rubuta wannan ladan zaman su ma kai musu. Makaranta musu qul huwallahu uku da salatul fatihi. Shehi ba za mu gaji da godiya ba, Allah saka maka da alkhairi, Allah saka da alkhairi, Allah ya biya bukatu. Man sun dana Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara albarka, Allah sa a gama lafiya. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد خزيته وما للظالمين من أنصير. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم صل على محمد الحبيب المحبوب شافي العلل ومفرج الكروب وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد قطاع الحيلة أدركني يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد قطاع الحيلة أدركني يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد قطاع الحيلة أدركني يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.